A yau na gano muku wani agent, ko in ce wani AI agent wanda zai taimaka maka, ko in ce wanda zai ƙirƙirar maka bidiyo har na tsawon minti 1, 2 har minti 5 ba tare da ka rubuta mai prompt ko wani abu ba. Kawai idea ka yake buƙata ka bashi, shi kuma ka zira mai ido, zai maka komai tun daga ƙirƙirar prompt ɗin, ƙirƙirar characters ɗin, har generating ɗin bidiyon a cikin video editor. Abinda kawai kai za ka yi shine kawai kai exporting ɗin shi, ka yi downloading. Mutane da dama suna yawan tambaya ta cewar yaya za su yi bidiyo mai tsayi, yaya za su yi bidiyo mai tsayi? Sai dai mu ce musu sai dai su yi amfani da sakan 15 biyar, sakan 10 10 ko sakan 5 5, su jona shi a cikin video editor, sannan su tada bidiyon su. To da wannan agent ɗin, daga kan bidiyo ɗin, sound ɗin, ba abin da ba zai haɗa ma ba. Gaba ɗaya zai haɗa ma, iyaka kai kawai downloading ɗin shi za ka yi, ka yi amfani da shi a duk inda kake so. Ba tare da ɓata lokaci ba, a yau zan nuna muku wannan hanyar, amma kafin nan kar ku manta da subscribing a channel ɗinmu, domin za mu ci gaba da bankaɗo muku irin waɗannan hanyoyin na AI domin ku rinƙa amfani da su hankalinku kwance. Kuma abin da nake so da mutane shine a duk lokacin da muka yi bidiyo, komin tsayin shi, ya kamata ka kalle shi fa daga farko har ƙarshe, domin akwai abubuwa muhimmai a ciki wa'inda idan ka tsallake su, to kuma za ka zo a comment section ne kana tambayar mu ya za a yi kaza, ya za a yi kaza, bayan mun bi bayani dalla-dalla a cikin bidiyon ba tare da mun tsallake komai ba. Ku biyo mu a sannu a sannu daga farko har ƙarshe don ganin yadda za ku yi amfani da wannan fasahar agent ɗin wanda za ta ƙirƙirar maka bidiyo har na tsawon minti 5 ba tare da ka yi wani editing ba.
Ina masu tambaya ta, ina yawan samun tambaya a comment section da message, ta ya za a yi mu ƙirƙiri bidiyo mai tsayi kamar minti 1, minti 2, minti 3, minti 5 da sauransu. So kamar yadda kuke gani dai a wannan screen ɗin, in kun gani za ku ga yana an sa target duration. Kamar yadda kuke gani za ku ga gashi nan a nan gurin, kun ga target duration gashi nan, kuma ana rubuta maku adadin sakan ɗin. Akwai sakan 15, sakan 30, sakan 45, minti 1, minti 2, minti 3, minti 4, minti 5. Kun ga a wannan platform ɗin da na ci karo da shi a yau, zai baka dama ta ƙirƙirar bidiyo mai tsayi har na tsawon minti 5 fa. Kuma wani abin daɗi da shi shine wai idea ma kawai yake so, ba prompt ba. Idea kawai za ka bashi, shi kuma ya ƙarasa maka bidiyon ka hankalinka kwance, ka jira ka gani kawai, ka kwashe kai downloading, ka ɗaura shi da inda aka ɗaura. Sai dai komai kun sani dai, in aka ce za a haɗa maka bidiyo, AI zai wahala ya amfani da Hausa mai kyau. To wannan irin shi zai taimaka ma masu yin voice over, masu yin labari wanda za su rinƙa voice over, labarin na tafiya suna maganganu, ko kai kanka kana iya ka yi bidiyon ka sai ka kashe wannan sautin, kai kuma ka rinƙa ba da labarin ga abin da ya faru a lokacin da bidiyon ke yi. Wannan hanya ce mai sauƙi wadda kuma mutum zai iya sauƙaƙa ma kanshi a duk lokacin da yake son ya yi bidiyo mai tsayi ba tare da ya sha wahala ba. So a wannan lokacin, kamar da kafin dai mu kai tsaye, ya kamata ku sani da cewa bayan ka yi rajista da wannan website ɗin, suna baka kyautar credit 40. Sannan kuma idan ka yi amfani da referral link ɗin da zan ajiye yanzu, za ka samu credit 100, ni ma zan samu kamar yadda suka ce dai. So abin da ke faruwa kenan, zan ajiye referral link ɗina don ku yi rajista da shi. So bayan nan kuma za ku ga akwai a nan gurin, akwai inda aka ce fast, za a rinƙa cajin credit 18 duk minti 1. To kun gani, in aka baka koda credit 40 ne, kaga in ka raba credit 40 so 18, kaga za ka yi mintuna da yawa kenan. Sannan kuma suna da pro, gashi nan kamar yadda kuke gani, suna da kuma max. To don abin da kuka ji an ce pro dai, kun san magana ce ta kuɗi, max ma magana ce ta kuɗi. So amma me na duba na ga in dai har bidiyon su zai kasance yana fita yanda ya kamata. So idan ka yi rijista ka biya kuɗi da $10 kacal fa, ga mai hali kenan, kuma ga mai buƙatar irin wannan platform ɗin, don mu ba wai muna kawo abu ne ba dan ai subscribing. Kullum muka kawo, muna kawo dan ai amfani da shi kyauta. So wannan ma ana amfani da shi da kyautan. Amma ga wanda ya matsu kuma yana son ya shi lazy yake bi irin son wahala, kuma tsarin yanayin bidiyon su ya mishi, to wannan dama ce yana yi amfani da ita ya biya, za su ba shi credit 1000, sannan duk rana za su rinƙa ba shi kuma credit 100, wanda ya ishe ka har wata kai abin da za ka yi, kuma $10 ce za ka biya, wanda bai fi 14,000 ba kenan. Yawa in dai akwai biyan buƙata mutum zai iya, kamar yadda kuke gani dai gashi. So saboda haka akwai model ɗin da za ka yi amfani da su, amma sai ka yi subscribing. So amma kuma model guda ɗaya da suka ba da dama ko zuwa uku Wanda za ka yi amfani da su ba tare da ka yi subscribe. Kun san cewar akwai model ɗin da in ka gan kai kanka ka san cewar bidiyon da za su yafi wanda kai ba tare da ɓata lokaci ba. Bari mu tai kai tsaye, amma kafin nan ya kamata mu fara zuwa ChatGPT mu samo labarin da ya kamata mu yi. Kamar yadda kuke gani, zan koma zuwa ChatGPT ɗina. Saboda ka abin da nake ce muku shine, shi kawai idea yake son ka bashi, idea kaɗai yake buƙata a wurinka. Yauwa, ba wai sai ka bashi wai wani prompt ba ka ce duk tsakan kaza an yi kaza. Saboda ake so kake kana da idea a kanka, amma me kana so ya kuma amfani da idea kai ma ƙirƙirar bidiyon da kuma za ka yi posting mai tsayi, wanda in kai kaɗai aka baka dama ka yi za ka sha wahala. So abin da ke faruwa kenan. So kamar yadda kuke gani, yanzu na zo cikin ChatGPT ina a nan gurin, idea ce zan ƙirƙiro na wani labari wanda nake son in yi, ko da ko na minti 1 ne, don ku ga yadda ake yin shi. So a nan gurin dole ka yi amfani da tunanin kanka, ka san abin da za ka ce domin ka ƙirƙiri labarin ka kai tsaye, wanda gashi nan kai tsaye yanzu zan yi insha Allah. Gashi nan ina ƙoƙarin yi. Yauwa, kamar yadda kuke gani, gashi a ChatGPT na yi mai bayani. Kun san ni ChatGPT in zan amfani da shi, speaker nan kawai nake ɗan taɓawa, ba ruwa na fa, ni ban ɓata lokaci na turanci ko wani abu a rubuce. Kawai speaker nan nake taɓawa in danna kawai, da na gama sai in duba in gani in yayi abin da ne, kawai sai in tura ma ChatGPT. Ga nan na tura mai, na ce idea yake son ya bani, kuma idea kada ta wuce word 200 ma kawai, saboda ai ba prompt na zo nema ba nan. No, idea kawai na zo nema, wanda kawai in ya bani zan te can kawai in amfani da ita domin a ƙirƙirar min bidiyon da nake so, tsayin kuma da na zaɓa. Kamar yadda kuke gani, gashi ChatGPT ya bani. Ga yana ChatGPT ya bani. Saboda haka gashi kawai zan kwafe shi. Da zarar na kwafi wannan kawai labarin da na gaya ma ChatGPT ya bani a tsakaikacin words 200, kamar yadda kuke gani, gashi ya bani. To saboda haka abin da zan yi kawai, sai kawai in dawo in tai wannan website ɗin kai tsaye. Kamar wanda nake gaya muku, sunan website ɗin yanzu zan rubuta shi. Eh, kuma zan ƙara abin nan ɗin shi kamar yadda kuke gani, gashi dai na rubuta shi a nan gurin. Bari in ƙara rubuta shi ku gani. Sunan website ɗin Focal LM, focalml.com. Kamar yadda kuke gani, gashi na buɗe shi. Da zarar ka buɗe shi, zai buɗe ma haka. Idan ba ka da account, zai ce maka an register da Google ɗinka, sai ka yi amfani da Google ɗinka ka yi register. Idan zan aje mana link, zan aje muku link don ku yi amfani da referral link ɗina domin ku samu garaɓasar da ake cewa ana badawa ta credit 100. Sannan ni ma kuma in samu na lada kuma na kawo muku wannan bidiyon. So a taƙaice, kamar yadda kuke gani, gashi a na zo pejin nan, nan gurin zan muku bayanin dalla-dalla yadda abin zai kasance. Kamar yadda kuke gani, gashi zan muku bayanin abin da ke faruwa. Nan gurin ɓangaren hoto ne, idan mutum zai generating hoto da su ana generating hoto. Nan gurin kuma shine alama ta bidiyo. Kun gani, bayan na taɓa shi, kun ga duk waɗannan da suka samu wannan abin alama ce, su sai ka yi subscribing za ka yi amfani da su. In kun lura, kun ga akwai Seedance, kun gani, One Pro Pass, akwai Google Veo 3, akwai Grok, ga su nan kala kala duk akwai su. Wanda ku kun san cewar idan har aka yi ma bidiyo da ɗaya daga cikin wa'innan ɗin, su Kling AI, su Seedance 2.0 ɗin nan da Hailuo ɗin nan da Grok da ka san duk in kuka ba da dama kuka yi selecting ɗinsu aka yi maka da irin wa'innan bidiyon, to lallai cewar za ka samu result fiye da abin da yanzu za mu samu. Shi yasa na ce subscribing ɗin nasu in ka ga dama ka yi, in kuma baka dama ba ka ci gaba da amfani da wannan wanda za mu yi amfani da shi a yau. Ga wasu nan, ga wasu nan, ga wasu nan. So amma zan yi amfani da wannan LTX ɗin nan saboda shi ma gaskiya ba mu san shi ba a nan, amma shi ma video generator ne mai kyau wanda ba ma a ba mu dama amfani da shi mu direct a can, sai in ka shiga da VPN. So gashi nan shi na taɓa a taƙaice. Saboda haka nan gurin kuma sai in zo in rubuta wannan prompt ɗin nawa kamar yadda kuke gani. Gashi zan yi pasting wannan prompt ɗin da na kwafo daga gurin ChatGPT gaba ɗaya. Gashi nan kun ga na rubuta shi a nan gurin. Saboda haka sai kuma in zo gurin wannan ɗan abin alama agogon, kuma ka tabbata nan gurin under idea kake, saboda idea ce dama muka kawo, shi zai tsara mana abin da muke so. Saboda haka gashi nan gurin kuna gani, gurin ɗan wannan abin agogon shi za mu taɓa. Kun gani a nan gurin zai baka dama ka selecting sakan nawa kake so ne har zuwa minti nawa. To mu dai bari mu ɗauki minti 1. Mai amfani da minti 1 kamar yadda kuke gani, ga yana selecting minti 1. So ina son bidiyo na ya kasance minti 1, wanda dama duk minti 1 aka ce za a caji wannan sakan 18 ɗin. To bayan ka yi selecting, kawai abin da za ka yi next, sai ka danna ɗan wannan abin da kuke gani. Sai dai abu ɗaya da na lura da su, ba aspect ratio. To saboda haka na san za su baka shi ne kawai yanda suka so. Amma idan na ga dama Ina iya in jarraba sa aspect ratio a nan gurin saboda in ga ya sakamakon zai kasance. Kamar yadda kuke gani, bari in sa aspect ratio ɗina a nan, in ce ko ban sani ba nan gaba, saboda ni ma yin farko ne nake son mu yi tare ku gani, amma zan ce aspect ratio, sai in rubuta shi a nan gurin, in ce na tsaye nake son a bani misali. In ma na YouTube ne, sai ka sa na YouTube ɗinka. Yawwa. So kamar haka, kamar yadda kuke gani, sai in zo kawai in danna wannan abun. Gashi nan na danna ɗan baƙin nan arrow, ga nan kun gani ya tafi. Yawwa, ga yana yana loading, yana loading. Gashi nan kun ga ya canza min feji. Kamar yadda kuke gani, gashi ya canza feji. Ga nan ya zo nan gurin, kun ga an ce focal thinking, ka gani thinking yake yi, thinking, thinking, thinking. To kun ga ga yana yana specifying komai da pregnant ɗin da yake na wata mata ce mai ciki nake yi. Kun gani, ga yana a tsare, kun gani, gashi nan. Sannan kuma sai aka ce mai, sai ya dakatar da ni, ya ce "Answer to continue", ko in san tambayoyi da zai mun domin ya ci gaba. Sai aka ce "The story span many years", kamar yadda "How long should the video be?" Ana son a tambaye ni tsawon bidiyon ya kake son ya kasance. To sai in ce mai 60 second nake so, shine minti 1. Gashi nan na yi selecting 60 second. Wa'insu 'yan tambayoyi ne yake min dan ya ci gaba. Sannan sai aka ce min kuma "What audio style fit the story?" Yana sai ka zaɓa music kake so ya kasance a ciki kawai, ko kuma none, kawai let visual speak, kana son su rinƙa magana ne da kansu kamar yadda kuke gani, ko kuma me, ko kuma narration kake so, wato voice over kake son ya kasance ya faru a ciki. To ya danganta nan dai wanda ka so ka yi. Tambayoyi ne da yake tambaya. Kana son su yi magana ne da kansu, shine let visual speak, su su magana da kansu, ko kuma music only, a sa music kawai ya kasance ba magana ba komai, shi ma in kana so kana iya yi, ko kuma narration kake so, wato voice over kake so ka ɗaura a kai. To ni bari in selecting voice over ɗin. Kamar yadda kuke gani, ga na yi selecting. Bayan na yi selecting voice over ɗin, sai kuma nan ma gashi an zo tambaya ta uku. Ita ma kuma aka ce ya kake son shi, cinematic kake son shi, ko documentary style, ko kuma warm kamar hopeful and menene couple grade. To kaga sai mu ce mu nan cinematic muke son shi. Gashi na yi selecting. To na yi selecting abubuwan da yake buƙata a wurina. So haka ga nan zai matsa gaba. Kun gani, kamar agent ne kake amfani da shi wanda zai maka aikin. So bayan ya ma yan tambayoyin nan, kamar yadda kuke gani, na selecting duk abin da nake so. Na ce sakan 60 nake so. Idan na wuce sakan 60, customize zaka taɓa. Na ce ni nan voice over nake so, sannan kuma na ce cinematic nake so. To ga yana yana thinking, yana ci gaba da aikin kamar yadda kuke gani. Yauwa, yana ta yi. Kun gani, ga yanan duration 60 second, audio narration, menene, visual, cinematic, realistic, let me craft powerful kaza kaza. To kuna gani, gashi dai dan kun ga, to har ya haɗa shot ɗin. Kun gani, nan gurin ya haɗa shi scene ɗin da kanshi. Kun gani, idea na ba da. To sai kuma ya ƙara tambaya na kuma cewar ya ce amsa wannan to continue, ka bani amsa wannan sannan mu ci gaba. Sai ya ce min "Ready to generate this story?" In na yadda da irin tsarin da ya ga nan ya kawo tsarin, in na yadda da shi, na karanta, na ga komai yayi ba tare da wani gyare-gyare ba, yauwa, sai in ci gaba kawai. Idan kuma akwai gyara, sai in gaya mai ya gyara mun. Sai na ce in na ga dama in ce "Yes, generate it, make it short" idan yayi tsawo da sauransu ne. Ga su 'yan canje-canje ko kuma canji style idan na ga wani abu bai min ba. To kawai in ce ni wannan saboda ai testing muke, ga nan na ce mai kawai "Yes, generate it." To kun gani, ga nan yana generating kamar yadda kuke gani. Gashi nan yana thinking, zai fara generating. Ga nan "The user confirm now" kaza kaza. Kawai dai agent ne kake magana da shi wanda zai ma aikin kai tsaye. Ga nan za a fara generating. Duk ya kakkasa scene ɗin yadda za su kasance har zuwa minti 1 ba, kamar yadda kuke gani. Gashi nan kun gani yana ta aikin shi yadda ya kamata. Yawwa, kamar yadda kuke gani, gashi komai yana yi. Kun gani nan ya sa quick quick menene create video. Abin da yake yi kenan yanzu, quick create video. Yawwa, kamar yadda kuke gani wannan sai aka ce mini menene, maybe later, ba ta shi nake ba. Ga yanar generating video na yake mun. In ina so zan iya dakatar da shi ana, amma ba za mu taɓa wannan interrupt ɗin ba saboda zai ɓata shiri ne. Kamar yadda kuke gani, gashi nan "Your project is being generated. This process typically take 3 to 20 minutes." So kun gani, zai iya ɗaukar minti 3 zuwa minti 20 kafin a gama mini. So ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu dakatar da shi har zuwa sai ya gama, kada mu kwashi wannan mintunan tare da ku nan muna jira. Yawwa.
Yauwa, kamar yadda kuka gani, bayan dogon jira, kamar yadda kuke gani, ga sakamakon da ya bamu. Ya ce mana "Generate now, your video will be ready shortly." Kamar yadda kuke gani, gashi abin da suka yi mana. Gashi kun ga sun kawo mana abubuwa kamar bidiyo, gashi nan, gashi nan, gashi nan, gashi nan, gashi nan, wajen guda ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Kun gani? Sai aka ce me? "Your video will be ready shortly." Kamar yadda kuke gani. To sai mu duba mu gani me kuma sakamakon mu. Nan dai quick aka ce. Kun gani? Kun gani aka ce plus menene? Duk abubuwan da zai faru ne na har yanzu yana cikin aikin ne kamar yadda kuke gani. Gashi nan kun gani, sakan takwas takwas da na buɗa shi. Kun gani yana cikin yin generating bidiyon ne nan. Ku ga fa aikin da kai ya kamata kai da kanka. Kun ga AI ɗin da kanshi yake ma. Kun ga kuma ya anshi wannan aspect ratio ɗin kamar nawa, saboda na ga bidiyon nawa, in kun lura, a tsaye yake, wanda zan iya buɗewa in gani. Kun gani ya bani, kun gani abin da na sa, aspect ratio ɗin da na sa daga farko ya yi aiki kenan kamar yadda kuke gani. Kun ga gata nan tana da ciki. Ya kuka gani? A to wannan hidima fa za ta ba da kala insha Allahu kamar yadda kuke gani. Saboda haka gashi nan dai nan gurin da zai mana videos ɗin ne. Kuna gani gashi nan voice ne da sauransu. Yawa. So yanzu nan dai muna cikin yi ne kamar yadda kuke gani. Na ɗan shigo ne dama muga me zai faru. Sai in danna back ɗin nan sai ya dawo da ni. Ayya. Na fito gaba ɗaya, amma dai fitowa gaba ɗaya ba shi zai nuna cewar aiki na ya ɓaci ba. Ai zan dawo inda nake ne, gashi nan gurin. Zan dawo gurin ayyukan nawa ne kamar yadda kuke gani. Gashi na maido. Ai akwai history tunda ka yi rijista dama, da abin da ka yi rijista advantage ɗin shi kenan, yana da history. Haka ai ba a gama bidiyon ba, amma cikin aikin ake. Kawai dai ya nuna maka alamar cewa aikin ka yana tafiya ne yanda ya kamata, saboda in kun lura gashi. Kun gani gashi an kusa gamawa, kun gani. An yi wancan duk hotuna ne yanzu suke fara generating da kuma sauransu da gasu nan dai kamar yadda kuke gani. Nan misali bari mu shiga wannan hotuna ne ya gama generating AI ɗin. Daga nan gurin zuwa nan gurin hotuna ne ya gama generating. Daga nan gurin kuma shine inda bidiyo ya fara, inda ga an sa 8 second ɗin nan shine scene ɗin farko. Sai in buɗa shi mu ga me bidiyon ya ce mana kafin ya gama sauran. Gashi nan zan duba shi mu gani. Kun gani? Kun gani? Za ka duba shi ka gani. Bari mu ga ko zai play. Ga nan ina duba shi, alama 8 second ne dai a nan gurin, amma dai ban ga alamar zai ba mu dama mu play ba a yanzu. Amma dai alama ce ta bidiyon da ya fara maka tun daga nan gurin, wanda shine abin da muke buƙata tun farko. So haka sai mu dawo baya. Kun gani na dawo baya. Gashi nan zai ci gaba da mana ayi sauran. Kun ga wani gurin ma 8 second, ya danganta dai. Kun san abin da ake ce ma agent, shi ya san abin da ya kamata ya yi duk a scene. Kun ga wani gurin ma 4 second yake sa, kun ga wani gurin kuma 8 second, kun ga wani gurin kuma 7 second yake sa, wanda shi ya san abin da ya dace. Kai dai ka ba shi dama ya ma aiki ne. Gashi ma kun ga yana ta yin aikin kai tsaye. So wannan harka idan fa ta ɓulle ta yi kyau, ina ga ba wani abu da za mu yi wanda ya wuce in dai kana da hali kuma za ka iya haɗa bidiyon ka. To wannan dama ce gare ka wadda za ka ƙirƙiri bidiyon ka hankalin kwance ba tare da ka sha wahala ba. Kamar dai yadda kuke gani fa. Gashi nan fa kuna gani abin fa, wanda in kai kaɗai aka baka dama sai ka je ka yi image to video ne, ka yi ƙirƙirar prompt ɗinka, ka yi waye, ka yi waye. Amma nan ka bar agent ya maka aikin hankali kwance ba tare da ka sha wata wahala ba. Bari dai mu saurara mu gani dai sakamakon da zai bamu, kada mu cika ku da surutu. Yauwa, har yanzu dai muna ƙara jira ne kamar yadda kuke gani dai gashi. So amma kafin mu jira su gama bidiyon, zan nuna muku abubuwa da dama wanda ya kamata ku sani yanda wannan video generator yake muku aiki. Kamar yadda kuke gani gashi zan dawo baya. Idan na dawo baya zan ƙara komawa a nan dai inda nake aikin kamar yadda kuke gani gashi na dawo. Yauwa. So abin da ya sa na dawo baya don ku fahimci yadda aikin yake. A lokacin da agent ɗin ya fara maka aikin, abin da nake son ku fahimta shine nan ne gurin yanda yake haɗa ma bidiyon, kuma ya ce "Generating video, your video will be ready now" kamar yadda kuke gani. So amma za ku ga ga waɗansu abubuwa nan a ƙasa. Waɗannan abubuwan su ne abin da agent ɗin ke amfani da su gurin haɗa ma bidiyon. Kamar yadda kai ma in ka haɗa bidiyon ka guntu guntu kake zuwa a CapCut kana amfani da shi, to shi ma a nan gurin za ka ga yana maka aikin ne. Saboda haka kamar misali da kuke gani nan gurin, kun ga abin da aka ce nan timeline, kun gan shi nan? Idan ka taɓa shi haka za ku ga, kun gani gashi nan kamar yadda dai a cikin CapCut, kun gani yana jera maka Yana maka aikin ka kai tsaye ba tare da kayi ba. Kaga agent yake maka amfanin video editing a nan gurin. Sannan nan gurin kuma sai aka ce player a nan gurin. To kun gani a nan gurin player. Yauwa, kafin bidiyon ya gama, akwai abubuwan da ya kamata in nuna muku a ƙasa a lokacin da bidiyon yake yi. Kamar yadda kuke gani, a lokacin da bidiyon yake yi akwai wasu abubuwa nan da ya hiddo maka tamkar editing agent ɗin yake yi. Kun gani kamar gurin setting ɗin nan a nan ƙasa za ku gan shi gaba ɗayansu. Yauwa, za ku gani ga har gurin character ɗin, kun gani ya ware miji ne da mata, and daughter and mother, dama su ne abubuwa, kuma aka sa Luna da Ria kamar yadda kuke gani. Nan kuma inda muka yi chatting ne da agent ɗin lokacin da yake min aikin, kun ga nan gurin chatting ne. Nan gurin kuma media ne nan gurin inda kuma yake haɗa mani bidiyoyin ne gaba ɗayansu. Nan gurin player ne inda zan kunna in ga bidiyon nawa ya zama ready, wanda in na taɓa shi yanzu screen recording da nake yake kulle kanshi. Amma da ka shiga gurin za ka ga an haɗa maka bidiyon ma gwanin ban sha'awa kamar yadda kuke gani. Nan gurin timeline ne kamar yadda yake tsara masu kamar a cikin video editor kamar yadda kuke gani dai, gashi dai. Yauwa, gashi nan sai ya gama gaba ɗaya sai kawai kai exporting ɗin shi, kuma agent ɗin zai baka dama kai downloading ɗin shi kamar dai a video editor. Kuma kaga hankalin kwance, ba ruwanka da editing, ba ruwanka da voice over, ba ruwanka da komai. A guri guda an maka komai da AI kuma ka selecting abin da kake so. Yanzu dai kun ga ya kusan kusa gama mana aikin. Yauwa, ga su nan. To wannan abubuwan suna da matuƙar amfani su ma wanda zaka duba gani, kamar in kuka gani caption ne nan. Yauwa, idan kana buƙatar caption ya kasance ya rinƙa nuna, sai ka zo ka kunna caption ɗinka a nan gurin, sai ka kunna shi. Enable caption, caption are automatically generated based on the audio describe. In kana so sai kawai ka danna shi haka. In ka danna shi sai ka selecting irin design ɗin da kake so na caption ɗinka a lokacin da bidiyon naka ke yi. Shi ma yana da matuƙar amfani. Sannan nan gurin kuma setting, kun ga nan gurin aspect ratio ɗin da na selecting ne. Wannan shine aspect ratio ɗin wanda idan ba shi nake so ba, kaga a nan gurin kana iya ka zo ka canza shi. Ko da ba a cikin prompt ɗin ban sa aspect ratio ba, kun ga a lokacin da ya fara ma generating bidiyon kana da damar da zaka select. Amma kun ga a cikin prompt ɗin da na sa aspect ratio ɗin, kun ga agent ɗin ya yi selecting. To yana da matuƙar amfani tun daga cikin story naka ka gaya musu ga aspect ratio ɗin da kake so. Kun ga aka yi min selecting wannan. Kuma kun gani setting ɗin da na selecting cinematic, duk tambayoyin da aka yi min ne a nan gurin. Kuma ana amfani da wannan LTX2 ɗin nan, wanda inda ba LTX2 ba ne ba ma wa'insu ne daga nan ciki sai ma sun yi ba da ma'ana, especially a ce Seedance kake amfani da shi. Wannan kenan. So kada dai ku manta da subscribing da mu, kuma ku tabbata kun gama kallon wannan bidiyon daga farko har ƙarshe, saboda waɗansu abubuwa da ƙarshe suna da amfani wanda ya kamata ka san da su. Gashi da yanzu za mu bar shi ya ci gaba da mana bidiyon mu kamar yadda kuka sani. Yauwa, za kuma mu duba mu gani cikin credit ɗinmu nawa aka cira. Gashi nan dama mun san an ba mu 40. Kun ga yanzu saura, kun ga saura 14. Kun gani ko? So alama 40 ɗin nan za ta isa ko ba za ta isa ba dai za mu dai jira mu gani dai. An dai ciran mana dai credit ɗinmu kamar yadda suka ce mana da za su cire per minute, za su cire sakan 18. To amma dai a cikin 40 kun ga dai me ya rage mana. Muna da credit kamar yadda kuke gani. Muna da credit 14 ya rage mana kamar yadda kuke gani. Gashi nan kuma daily refresh kuma za a rinƙa baka 10 over 10 kamar yadda kuke gani. Nan kuma za su baka damar amfani da credit 1000 ne idan ka biya $10. Nan kuma usage ne yadda muke amfani da shi. To kun ga yadda aka katsa mana su. Okay. So abin da ya sa aka cire credit ɗin, kun gani asali nan na bidiyon ne wanda za a yi mana bidiyo shine aka selecting aka cire credit 18. Audio kuma shi ya ci kuma credit 6, sannan images su suka ci credit 2. To kun ga kowane abu shi ya ci credit ɗin shi. Inda ina buƙatar images, shi ma kuma zai ci nashi credit ɗin. So abin da aka tsira shi kenan. Inda bidiyo ne kaɗai 18 kawai za a caza. To saboda ya taho da audio ne, shi ma audio ya ibi nashi shida, image shi ma ya ibi nashi biyu. Kun ga yadda aka tsitsinka to credit ɗin har ya kasance ina da ragowar 14. Yanzu za mu jira mu ga aikin mu ya kammala, sai mu ga sakamakon da zai ba mu, wanda dama sun ce zai ɗan ɗau mintuna. To yanzu dai kuna gani gashi dai yana ta tayi. In ya gama za ku ga abin da zan nuna muku. Gashi nan zan iya dawowa nan gurin media in ga me ake ciki. Gashi nan kuna gani dai. Gashi nan ayyukan suna ta tayi. To haka abin yake. In ya gama za ku ga sakamakon mu.
Yauwa, kamar yadda kuke gani yanzu bidiyon ka bayan ya zama ready, abin da za ka yi exporting za ka zo ka yi. Za ka zo under media ne kamar yadda za ku gani nan gurin. In ka duba za ka ga komai ya daina yi. Idan ka shigo gurin timeline ɗinka za ka ga kusan komai ya daina yi, ya zama ready kenan.
Kai ma kanka za ka gane daga nan gurin in ka kowanne sakan ya hau kan shi. Kamar yadda kuke gani, ba wani abu da ke reading yana motsi, to alama ce na bidiyon ka ya zama ready. To sai ka tsaya a under media ɗin nan. Idan ka zo wurin ba media ba kai, za ka zo gurin wannan timeline ɗin nan da kuke gani. Kun ga timeline, kun ga akwai export nan kamar dai yadda za ka yi a cikin video editor ka, shi ma ga export nan gurin. Kawai sai ka danna export. Kun ga in ka danna export, kaga zai kai selecting. Kun gani labarin gashi nan, title ɗin shi MP format ne za a baka kamar yadda kuke gani, shine dama na bidiyo. Gashi nan kuma quality, sai ka zaɓi wanda kake so. In best quality kake so, sai ka danna large file. Idan kuma wannan ne, sai ka danna ɗan madaidaici kenan. To za mu tsaya a ɗan madaidaicin nan saboda testing ne za mu. Ga kuma nan gurin resolution ɗinka, ka gani, in kana son mai clear sosai sai ka taɓa wannan. Idan kuma kana son wannan sai ka taɓa shi. Dama dai wannan shine highest ma na Grok. Sai mu bar shi shi ma a nan gurin, kawai sai mu danna export.
In northern Nigeria, a woman carried the weight of her family alone. Her husband was harsh, absent, leaving her to feed their children through exhausting work. One day, labor came suddenly. No one came to help her. She gave birth alone in that moment of raw struggle. Her husband never returned. She had only her children and her resilience. Through sacrifice and love, she raised her daughter with values of strength and dignity. The girl grew into success, lifting her family from poverty. The father returned, broken and regretful.
Ku kasance tare da mu don samun waɗansu dabarun na AI a bidiyo na gaba.